Alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 3 na wannan course ɗin forex trading, inda nake koya muku yadda za ku fara forex trading from farko har zuwa ƙarshe, wato from beginner to expert in Allah ya yarda. So a wannan course ɗin, kamar da na gaya muku cewa zan koya muku yadda za ku fara forex trading, baka bukatan ka je kowane academy. Nan shine academy naka, kuma kyauta ne, ba za ka biya ko ₦5 ba. Matukar ka bi mu daga farko zuwa ƙarshe, in Allah ya yarda za ka kasance forex trader, za ka iya trading, za ka iya analysis. Kuma amfanin wannan a course namu shine analysis da zamu koya ma a wannan course din, zaka yi amfani da shi a forex, zaka yi amfani da shi a crypto. Ai da kana so ka koyi crypto ma nan gaba, analysis ɗin nan zai taimaka ma wurin trading crypto ba tare da ka jira kowa ya baka signal ba. So a taƙaice wannan shine part 3. Idan ba kalla part 1, part 2 ba, ka je kasan wannan bidiyon, zaka ga part 1, zaka ga part 2. Ka tabbatar ka kalle su kamin ka zo ka ci gaba da wannan part 3 din. Kuma kar ku manta, in ba kai subscribe ba, kai subscribe, so da muna dropping important content a wannan channel din. So kai mana subscribing, kai liking wannan video. Kana da wani question, kai dropping a comment section. So a taƙaice kenan. So a wannan part din zamu yi magana ne game da abin da ake kira currency pairs. Menene currency pairs? Ko kuma wani zai tambaya, tunda mun ce forex trading shine canza kuɗin ƙasa kaza zuwa kuɗin ƙasa kaza, to menene ake trading a forex trading? Yes, ana trading currencies kenan, su ne ake kira currency pairs. So abin da nake so ku fahimta a currency pairs shine abin da ake trading a forex, ba za ka iya trading currency ɗaya ba. Maybe ka ce za ka yi trading USD kaɗai, ba zai taɓa yiwuwa ka yi trading USD kaɗai ba. Dole dole sai ka yi trading USD da wani currency daban. Ba san ko kun gane magana na ba. Misali yanzu nan, ba za ka taɓa iya canza kuɗin Najeriya da kuɗin Najeriya ba. Kun gane misalin nawa? To forex trading kenan. Forex trading canza kuɗin ƙasa kaza zuwa kuɗin ƙasa kaza ne ko? To ba za ka taɓa iya canza kuɗin wani ƙasa da kuɗin ƙasan ba. Misali ka ce za ka canza naira to naira, sai dai ka canza maybe naira to dollar, ko naira to euro, ko naira to yen, ko naira to cedis, ko kuma dollars to euro, dollars to naira. So su ne ake kira currency pairs. So abinda ake trading a forex su ne currency pairs. Currency pairs kuma combination ne, haɗuwan currencies guda biyu ne, kuɗin wannan country ɗin zuwa da wannan country ɗin. Dole dole su kaɗai ne za a iya trading. Abin da nake so ku fahimta a wannan part ɗin kenan. Forex trading, abin da ake trading a forex shine currency pairs. Currency pairs kuma su ne irin ka yi trading kuɗin wannan ƙasan da wannan ƙasan. Ba zai yiwu ka yi trading kuɗin ƙasa ɗaya ba, sai dai ka haɗa shi da kuɗin wani ƙasa. So idan ka yi trading dollar da kuɗin wannan ƙasan, to ta nan ne za ka samu riba. Misali in ka sayar da dollar sai ka samu riba a wurin, ko kuma ka sayar da wannan currency ɗin ka samu riba, ko ka yi buying dollar da wannan currency. Misali mu ce ka yi buying ga naira, ga dollar. So ka yi buying dollar da naira ka samu riba, ko kuma ka yi selling dollar zuwa naira ka samu riba. So either buy or sell ne shine ake trading a forex trading. So abubuwan da kuma ake trading su ne ake kira currency pairs. Amma ina so ku fahimci wani abu: a forex trading ba wai kuɗaɗe kaɗai ake trading ba. Za ka iya trading crypto ma a forex trading, kamar BTC USD, za ka iya trading nasu. Ina fatan kun gane. Za ka iya trading nasu. Za ka iya trading gold, zinari dai da ka san ana siya ana siyarwa, ka je kasuwa ka sai zinari ko ka siyar, shi ma ana iya trading nashi online. Silver ma da ka sani ana iya trading nashi online. So ina so ku fahimci wannan: a forex trading za ka iya trading currencies, za ka iya trading metals, za ka iya trading indices, za ka iya trading, ga sunan dai, za ka iya trading me kamar Bitcoin haka ko Ethereum ko makamancin haka. So ba wai currencies kaɗai ake yi ba, but almuhim din shine kasancewa ba za ka iya trading abu ɗaya ba, sai dai ka haɗa shi da wani abu. Ba san ko kun gane ba. Ba za ka yi trading maybe a ce gold da gold ba, ba zai yi ba, sai dai gold da dollar ko gold da euro. Ina fatan ka gane. Maybe ka siya gold da dollar ko ka siya gold da euro. Ina fatan kun gane. Ko ka siyar da gold ka samu dollar, ko ka sayar da silver ka samu dollar, ko ka sayar da Bitcoin ka samu dollar, ko ka yi amfani da dollar ka saya Bitcoin. So abinda za ka iya a forex kenan. Ba iya siyan abu da abin nan currency ɗaya ko kuma metal ɗaya ko makamancin haka. Dole sai ka yi combining abubuwa guda biyu. Kar ku damu, za mu fahimci wannan gabaki ɗaya a subsequent videos namu. So bari mu ba ku misalin abubuwan da ake trading. Kun ga wannan gold ne.
Wannan gold ne. So za ka san yadda za ka yi analysis zuwa ƙarshen wannan course ɗin. Za ka san yadda za ka yi analysis, ka san cewa a wannan yanzu ka yi shi, wannan zai je sama ne ko zai sauka ne, ko ina price ne yake zuwa domin ka samu riba ko makamancin haka. Ina fatan kuna dai fahimta me nake cewa. Duk za ka iya wayannan abubuwa, duk wayannan da kan za ka koyi su. But almuhim, a wannan video ina son nuna muku abubuwan da ake trading ne. Kun ga XAUSD, duk inda kaga an ce XAUSD ana nufin gold. Wato kun ga gold versus US dollars. Kun ga ba za ka iya trading gold to gold ba, sai dai gold to US dollars. Wato za ka yi amfani da dollar ka siya gold, ko kuma ka yi amfani da gold ka siya dollar. Ba sai ko kun fahimci magana na ba. Kun gani, gashi nan gold to US dollar. Maybe ka yi amfani da dollar ka siya gold, ko kuma ka sayar da gold ka samu dollar, ko ka saya dollar ka ba da gold, ko ka ba da gold ka saya dollar. So ina fatan kuna gane me nake nufi dai. So abin da ake trading, kun ga prices ɗin nan, za ga prices ɗin nan, za ga prices ɗin nan. So a taƙaice, daga cikin abin da ake trading kenan. Ba su kadai ba, kamar yadda kuka gani, za ka yi trading stocks, za ka yi trading forex abin nan currencies. Misali yanzu bari mu je, misali yanzu na goge wannan, za ka ga forex currencies. Kun ga EUR USD, za ka yi trading euro zuwa dollar. Kun gani, ga GBP USD, GBP JPY, USD JPY, duk waɗannan currencies ne da za ka iya trading. Kun gani, duk waɗannan currencies ne da za ka iya trading. Kuma ba za ka iya trading abu ɗaya ba. Ba sai kun gane magana na ba. Ba za ka iya trading abu ɗaya ba, sai dai ka haɗa guda biyu, kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, wannan da wannan. Kun ga GBP AUD, kun gani, ga shi GBP NZD, so CAD JPY. So ba za ka iya haɗa abu ɗaya ba, kamar yadda kuke gani, sai dai ka haɗa currencies guda biyu. Ina fatan kuna ganewa. Ba za ka yi haɗi siyan currency ɗaya ko ka yi trading currency ɗaya ba. Haka za ka yi trading crypto kamar BTC USD, kamar yadda kuke gani. Za ka yi trading Bitcoin, wato ka yi amfani da dollar ka sayi Bitcoin, ko ka ba da Bitcoin ka samu dollar. Ina fatan kun gane. Sannan kuma za ka iya trading irin su indices, ga sunan kamar yadda kuke gani. Za ka yi trading irin su indices. Ina fatan dai kuna fahimtar me nake cewa. Sannan kuma za ka yi trading kamar irin su gold, kamar yadda na gaya muku, duk inda ka ga an ce XAUSD ana nufin gold. In ka ga an ce XAU, XAGUSD, misali XAG USD, ana nufin silver kenan. Kun gani, XAGUSD silver kenan. Duk waɗannan za ka yi trading nasu a forex. Kawai abin da kake buƙata ka koya, kuma za mu koya ma shi a wannan course din from A to Z insha Allah. So a taƙaice, game da abubuwan da ake trading kenan. Za ka yi trading currencies, za ka yi trading metals, za ka yi trading cryptocurrencies a forex. Amma dai ka san cewa ba za ka yi trading abu ɗaya shi kaɗai ba. Misali ka ce naira to naira ko dollar to dollar, sai dai ka haɗa currencies guda biyu. Ina fatan kuna gane magana na. To game da currencies kenan. To idan aka zo wurin trading currencies, idan aka zo wurin trading kuɗin ƙasashe, misali dollar da naira, ko dollar da kaza, ko dollar da Great Britain pound, an kasa su gida uku. Akwai abin da ake kira major pairs. Kamar nan currency pairs su ne ake trading ko. Akwai major pairs, akwai minor pairs, akwai kuma exotic pairs. Major pairs, minor pairs, exotic pairs. Amma kada bata muku lokaci, kada bata muku lokaci. Idan ka ji an ce major pairs, abin da ake nufi ko shine duk wani currency da ke da US dollars tare da shi. Duk wani currency na ƙasa wanda suke developed ƙasa ne, ƙasa wayanda sun bunƙasa, ƙasa wayanda suna da technology, ko ƙasa wayanda economy nasu na da kyau tare da US dollar, su ne major pairs. Misali yanzu canza kuɗin dollar da Japanese yen. Kun san Japan yanzu, ai Japan country ne wanda su ma economy nasu na da ƙarfi ko. To canza kuɗin Japan zuwa dollar ko dollar zuwa Japan, to kai trading major pair. Ko canza Great Britain pound, London ai ƙasa ne wanda su ma economy nasu na da ƙarfi, suna da development, haka ne? So canza kuɗin wannan ƙasan zuwa wannan ƙasan, ko wannan ƙasan zuwa wannan ƙasan, yana nufin me? Major pairs. Ko euro zuwa USD, duk wani country wanda suke da development, sannan kai trading ka canza su zuwa dollar, ko kuma dollar zuwa kuɗin ƙasan, kai trading major pairs. Kawai ku ɗauka wannan a zuciyanku. Sai abin da ake kira minor pair. Su kuma minor pair su ne duk wani kuɗin ƙasa, wato duk wani ƙasa wanda a currency nasu ko kuma wanda economy nasu ke da ƙarfi, amma kuma ka yi trading nasu ne ba tare da US dollars ba, to su ne minor pairs. Misali kaga GBP CAD, ai Canada su ma country ne wanda suna da development, haka ne? So kaga ka yi trading CAD da kuma GBP, wato pounds Na London da kuɗin Canadian dollar kenan, ko kuma euro da CAD, ko kuma GBP, Great Britain pound, da kuma JPY. Duk wa'annan zaka kira su minor pairs. Major pairs ana nufin kuɗin ƙasan da suna da economy na suna da ƙarfi, ƙasan da economy nasu ke da ƙarfi, sai ka siya ko ka siyar tare da US dollar. Suna ce canza kuɗin ƙasa kaza zuwa kuɗin ƙasa kaza. So ka canza dollar zuwa kuɗin wani ƙasa wanda economy nasu na da ƙarfi, to kai trading abin da ake kira major pair. Idan kuma ka canza kuɗin economy ƙasa wanda economy nasu na da ƙarfi da kuɗin ƙasa da economy nasu na da ƙarfi ba tare da US dollars ba, kana nufin kai trading minor pairs. Exotic pairs kuma shine irin kai trading kuɗin ƙasa wanda economy nasu developing countries tare da US dollars. Misali NGN USD. NGN USD yanzu Nigerian naira, ai Nigeria ba za ka ce we are developed ba, we are a developing country. So trading NGN USD, maybe ka je ka canza naira zuwa dollar ko dollar zuwa naira, to kai trading da ake kira exotic pairs. Su ne kawai nake so ku fahimta game da wannan. Ba lalle ne sai ku riƙe sunan ba, kawai ku dai san su kawai. Ina fatan kuna ganewa. So a taƙaice, a forex trading, ku tsaya ku fahimci wurin nan da kyau, ku tsaya ku fahimci wurin nan da kyau. A forex trading akwai abin da ake kira base da kuma quote currency. Base da quote currency. Tunda mun ce muku lalle ne idan kana so kai trading a forex, dole dole sai dai kai trading currencies guda biyu, haka ne? Dole dole sai dai kai trading currencies guda biyu. Misali a ce kai trading naira da dollar, ko dollar da euro, ko dole dole dai currencies guda biyu ne. So akwai abin da ake kira base da kuma quote currency. Idan ka ji an ce base currency, yanzu idan aka ce USD JPY, misali USD JPY, wannan shi ma currency ne da zaka iya trading. Kun gani dai currency da zaka iya trading ko? First three letters ɗin nan, first three letters ɗin nan su ne ake kira da base currency. Last three letters su ne quote currency. Ka ɗauka wannan zuciya kamar yadda na baku misali. Kun ga first three letter shine me? Base currency. Last three letters su ne quote currency. Ina fatan kuna ganewa. Bari mu shiga wurin nan ku gani. Bari mu shiga nan ku gani. Yanzu idan muka zo nan, idan muka zo muna neman currency sanan, bari in goge wannan. Idan muna neman currency, kun ga wannan USD JPY. USD shine me? Shine base currency. JPY shine quote currency. Bari mu shiga USD JPY. Idan muka zo USD JPY, idan muka zo USD JPY, base currency shine me? Bari ɗauki wannan ku gani. Bari ɗauki a yawa. Yanzu USD JPY ko, first three letters muka ce shine base currency, second three letters shine quote currency. So idan ka ga price nan, shine wurin price section. Misali yanzu aka ce ma USD, mu gani, USD JPY equal to 2. Me ake nufi a nan? Ana nufin cewa kana needing quote currency, kana needing two quote currency to get $1. Sai kun gane magana na ba? Mun ce wannan shine base, wannan shine quote. So duk price da ka gani, duk lokacin da ka ga pair, currency pair, mun ce muku currency pair shine combination of two currencies, ko maybe dollar da euro. Misali yanzu wannan da kuke gani, misali wannan shi currency pair ne. To in ka ga price haka, sai aka ce ma is equal to 2 misali, ana nufin cewa kana buƙatan 2 yen to get $1. Kun gani yanzu kamar yadda kuke gani, wannan GBP, wannan currency ɗin, ga current price nashi nan, ga current price nashi nan. Bari in goge wayannan ku gani. Ga current price na wannan USD JPY nan, ga current price ɗin 144, 144 yen. Yanzu a wannan price ɗin ana nufin cewa kana buƙatan 144.075 to get $1. That means it's as good as ka ce kana buƙatan maybe idan aka ce USD NGN misali, kaga wannan shine me? Base currency. Wannan shine quote currency. Sai aka ce price ɗin ne nan. So ana nufin cewa kana buƙatan 144 naira to get $1. Yanzu da za mu je a, bari mu gani, bari mu je NGN. Bari mu je NGN, bari mu je USD NGN. Yanzu zan ba ku misali ne da wannan so da mu fahimci abin da kyau. Idan dai kaga base and quote currency, yanzu kamar da kuke gani, yanzu muna buƙatan idan aka ce maybe aka ce equal to, bari mu je, yauwa, network din ne ba kyau. So yanzu kamar yadda kuke gani, current price kenan. Yauwa, perfect example da zamu fahimta kenan. Yanzu kun ga price nan, kun ga price nan, current price ai 1547 naira. Kana buƙatan 1547 naira to get $1. So kana buƙatan one quote currency to get one base currency. Shine wannan kawai. Idan ka ga maybe an ce USD NGN kamar yadda muke gani a nan, so wannan kawai ka raba su gida biyu, ka ɗauki na farkon nan, wato kana buƙatar na ƙarshen nan, price ɗin da ka gani, duk wani price da ka gani, to price ɗin na ƙarshen nan ne. So kana buƙatar wannan price ɗin domin ka samu wannan. Kar ku damu da wannan calculation ɗin, za ku fahimce shi mun zo kan trading. Ina fatan ku gane. Kawai ina so ku san cewa base da quote currency muke da shi. Base shine farkon three letters za gani, last three letters su ne quote currencies. Kuma duk wani price da ka gani ana nufin cewa exchange rate kenan. Wato kana buƙatan, yanzu yadda kaga GBP USD, kana buƙatan 1.2 US dollars to get 1 GBP a wannan kenan. Ina fatan kuna fahimtar me nake nufi. So a taƙaice kenan. So in kana so ka fahimci currency pairs ko kuma da ake trading a forex trading, shine kasancewa muka ce in forex trading a currency pair consists of a base currency and a quote currency. Mun riga mun yi bayanin shi. Muka ce farkon ka duba haka, in kaga currency pair, wannan na farkon shine base da currency, haka ne? So the base currency is the first currency listed in a pair. Kun ga first currency ɗin nan, haka ne? So quote currency kuma shine last. Kun gani, gashi nan. Ina fatan kun gane. So aka ce the exchange rate represent how much of the quote currency is needed to buy unit of the base currency. Misali yanzu nan wannan muka ce GBP USD is equivalent to 1.2. So ana nufin a ce ana buƙatan wannan price din na dollar, wannan price din kamin a samu wannan. Idan kana so ka saya GBP, Great Britain pound, so da dollar, so dole sai kana da 1.2 dollars kamin a baka 1 GBP, 1 Great Britain pound. So wannan shine exchange rate din. Kar ku damu da wayannan gabaki ɗaya, za ku fahimce shi. So muka ce currency pairs, base currency, this is the currency that is being purchased or sold in transaction. Kamar yadda kuke gani, base currency shine ake siya. Kamar yadda na gaya muku, kana buƙatan wannan kuɗin wannan domin ka samu wannan, shine ake siya ko ake siyarwa. So misali aka ce XAUUSD, that means gold muke siya. Muna amfani da dollar mu siya gold. XAU, mun ce muku XAU yana nufin gold, USD. So kun ga XAU shine farko, shine base currency, USD shine quote currency. So muna buƙatan USD, muna buƙatar misali a ce 1 XAUSD equivalent to 2, that means muna buƙatar $2 to get 1 ounce of gold, haka ne? So quote currency kuma sai aka ce this is the currency which is the value which of the value currency is expressed. Na dai riga na muku bayanin nan gabaki ɗaya. Sai na bada misali, na ce in euro USD pair, the euro is the base currency. Kun gane ai, euro shine base currency and the dollar USD shine quote currency. So exchange rate aka ce 1.2 ko, this means that you need 1.2 US dollars to get 1 euro. Na riga na muku bayanin wannan gabaki ɗaya. So a taƙaice game da abin da ake trading a forex kenan. Kar ku damu, duk muna kan theory ne so da ku fahimci me kuke so ku yi. So a taƙaice yanzu ina fatan mun riga mun san menene ake trading a forex. Mun riga mun san cewa ana trading currency pairs, amma za ka yi trading irin su gold, irin su silver, Bitcoin, irin su Ethereum, irin su indices. Ina fatan gane, za ka yi trading nasu. Sannan muka ce akwai major pairs. Duk wani country wanda ke da ƙarfi, wato economy nashi ke da ƙarfi, sai kai trading nashi da US dollars. So wannan ya zama kai trading major currency. Minor currency kuma duk wani currency, duk wani country wanda ke da economy nashi ke da ƙarfi amma babu US dollars, misali GBP JPY, kun gani, kai trading minor. Exotic kuma su ne kai trading developing countries da US dollars, kai trading exotic currencies. Amma mutane an fi trading major pairs. Saboda me? Saboda major pairs ɗin nan an fi samun volatility, sannan kuma an fi samun riba idan ana trading nasu. Ina fatan kuna gane. Sai muka ce akwai base, akwai quote. Base shine farko, quote shine last one. Price din shine price na dollar. Kana buƙatan wannan price din Domin ka sayi wannan ko ka sayar da wannan. Ina fatan kun gane. So a taƙaice kenan game da currency pairs ko kuma abin da ake trading a forex. A taƙaice kenan. In kana da wani question, za ka yi dropping a comment section. Kar ku manta ku mana liking. In baka yi subscribe ba, ka tabbatar ka mana subscribing. Mu je zuwa ga next video.